A wannan dai yadda ta kaya kenan a wasan ƙwallon ƙafa da sanatan Yobe ta Arewa, wato Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, kuma tsohon shugaban majalisar dattawa a majalisa ta tara. Wannan kofi da aka buga a ƙaramar hukumar Nguru tsakanin Hausari United da kuma tsohon Nguru, wanda Allah cikin ikon shi Hausari United sun ɗauki wannan kofi har sau 10, wanda a karo na 11 kenan tsohuwar Nguru ta yi nasara akan Hausari United da ƙwallaye 3-2 ƙarƙashin jagorancin ko kuma sanya idanu Comrade Bashir Sharif Nguru. Ku biyo mu.
Sunana Sarki Nabas. Ba zai musulta ba gaskiya jin daɗin da nake ji, saboda na yi abin da na kankaro darajar mahaifana, yayuna, 'yan uwana da abokanaina, sannan da kuma masoyana. Saboda wannan ball ce like World Cup in ta ward mu shi Allah ba mu nasara, kuma nasarar da Allah ba mu ta zo ta hannuna ne.
Sunana Sani Skull. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mu ta ranar final. Yau shine final wanda muka buga tsakaninmu da Hausari Ward, kuma ina matuƙar jin daɗi da Allah ya bani nasara muka ɗau wannan kofi. Ko da yaushe at any idan aka sa wannan interward su suke ɗauka, kuma a kullum ina da son rana irin kowace rana Allah ya nuna mun ranar da za mu ƙara haɗuwa da su. Sannan na ji daɗi sosai da Allah ya kawo su a final. Dama ina jin haushinsu sosai saboda kullum buƙata ta in samu ranar da Allah zai haɗa mu da su. A yau kuma ina farin ciki sosai da Allah ya nuna mun wannan rana, gashi yau na samu na yi nasara a kansu. Ina gode wa Allah kuma ina jin daɗi sosai, ina ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mun wannan ranar.
Na Sani Bala Ɗan Fele, ana kira na da Ɗan Fele. Eh, ita ball dama ai ta zo da kai winning ko a winning ɗinka ne. So duk wanda yake yin football dama ya san cewa wata rana zai ci kuma wata rana za a ci sa. So wannan wasa da muka buga ba wai yau ba ne farko. Mun buga akalla yanzu na 12 kenan na interward. So mun yi winning guda 11. Haka zalika wannan final na 12 mun zo final, Allah bai ba mu nasara ba. So don haka mu da abokananmu da players namu da kuma wanda suka ci mu muna taya su farin ciki da murna, su ma su ɗana jin murnar da ake yi. Mu kuma mun ji baƙin cikin wannan abu da ya same mu, amma kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta ƙara faruwa ba saboda mun ji ciwo.
Shekara mai zuwa da za a sa, kun ga yadda kuka gan haka, insha Allahu mu ne, kuma ko da wani ko ba wani, yanda muka fito ɗin nan zami kuma zami, mu muka ce zami, ba wanda ya isa ce ba zami ba, kuma insha Allahu zami, kuma za mu kawo muku. Dama wannan ma already ma namu ne fa, kawai wani akasi ne ya zo ya sa Allah ya ba su nasara a kanmu. To babu damuwa, dama ba mu gama gurin da muke ginawa muke ajiye kofunan namu ba ne, dan gurin namu ya cika. Wannan dama ba shi da guri, idan ya zo muka ci ma su za mu ba su ajiye mana. To Allah ya sa rabansu ne, to su je, in mun gama gina wancan gurin za mu ɗauna mu wasa.